Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka.
Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin.
Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Sheikh Gumi ya aike wa Buhari muhimmin saƙo akan sassauta doka. Fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Dr. Ahmad Gumi ya ce yadda gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki akan annobar corona bai dace ba. Gumi ƙwararren likita ne wanda ya samu tattaunawa da jaridar New Telegraph akan yadda shugaba Buhari ke ƙoƙarin sassauta dokar hana zirga-zirga a ƙasar nan. An fara tambayar malamin ko akwai abin da zai ce ga waɗanda ba su yarda da wanzuwar ƙwayar cutar ba? Malamin ya bayyana cewa an tabbatar da irin wannan annoba. Malamin ya bayyana cewa an taɓa irin wannan annoba a shekara ta 1918 har zuwa shekara ta 1920. Za a iya cewa wani ƙarni ne ya juya, don haka wata annobar ta samu duniya. Shehin malamin ya bayyana cewa dole za a samu mace-mace, amma akwai matuƙar amfani idan aka mutunta rayukan kowane mutum. Kowane rai na da amfani, don haka ya kamata a kiyaye su ta hanyar rashin sassauta dokar. Ya ce kullen zai fi inganci, sannan a yi addu'ar samun rigakafi ko kuma maganin cutar kacokam ko kuma duka biyun. Kowace rai tana da muhimmanci kuma ya kamata ta samu ta tsira. Ka duba yadda shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa ya rasu sakamakon cutar. Babu wanda yake da tabbacin tsallake wannan annobar. Duk wani tunanin cewa an kawo cutar ne don rage yawan wata ƙabila ko addini ba gaskiya ba ne. Malamin ya ce, kamar yadda ya bayyana, ƙasa mai tsarki za ta iya shawo kan wannan matsalar cikin ƙanƙanin lokaci. Babban misalin shine yadda ƙasar China ta samu shawo kan matsalar cikin kwanakin da ba su wuce 100 ba. Sun samu wannan nasarar ne sakamakon kulle ƙasar da suka yi tare da hana zirga-zirga. Amma idan aka duba yanayin mace-macen da ake samu a ƙasar Amurka, ya biyo bayan rashin yadda wasu da wanzuwar cutar rashin ya biyo bayan rashin yadda da wanzuwar cutar da kuma yadda wasu ke faman walwalarsu. Babban malamin ya ce rashin wayar da kai da kuma sanin illolin da cutar za ta iya janyowa ne ya sa 'yan Najeriya ke ci gaba da karya doka. Ya kamata a ilmantar tare da wayar da kan jama'a don su gane babban matsalar da ke tunkaro ƙasar nan idan ba a kiyaye ba. Ya shawarci gwamnatin tarayya da ta samar da abinci isasshe ga jama'a, don kuwa tafiyar da cutar nan ba dole ya zama da wuri ba. Malamin ya bayyana cewa annobar na matakin farko ne kuma akwai yiwuwar mataki na gaba ya fi tsananta. Ya zargi gwamnatin tarayya da ƙin sauke nauyin da ke kanta a yayin da aka tambaye shi ra'ayinsa akan sassauta dokar hana walwalar. Ya ce jama'a na zaune a cikin yunwa da rashin abinci, don haka ne ya sa gwamnatin ke ƙoƙarin sakin jama'a. Ya ce wannan yunƙuri ne na kashe mutane da kuma ƙin ɗaukar ɗawainiyar da Ubangiji ya ɗora musu.